ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 132 a karatunmu na sunnatu makanatu fi tashri'il Islami. Yau 1 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, bayan shekarar jata 47 a cikin 1000, yau 23 ga watan 9, watan Septemba, shekarar 2025. Dakon Allah za mu tashi a shafi na 383, 383, daga ɓangaren hagu daga sama, daga ɓangaren hagu daga sama. Littafi irin nawa, shafi na 628, 628, daga ɓangaren dama, sakin layi na ƙarshe, sakin layi na ƙarshe. Idan ba a manta, muna cikin bayani game da wato tarjama ta Imam Abu Hanifa An-Nu'man, wanda mun ɗauki lokaci muna bayani game da shi. Kusan mun ɗauki darasi ɗaiɗai har guda shida. To na jin za mu tashi a na bakwai kenan. Za mu yi ƙoƙari inda lokaci mu ƙarƙare bayaninsa a yau. Sati mai zuwa sai mu shiga bayani game da Imamu Malik Darul Hijra, da kuma irin darajar da Allah ya bashi da kuma ƙalubale da ya samu a rayuwarsa. Mun kwana inda malam ke kawo misalai game da wato ijtihadi na Abi Hanifa muqabalatan nas alhadithi, wato idan hadisi ya zo sai Abu Hanifa ya masa wani kallo da wata fahimta wacce take wanda bai gane ba sai ce hadisi ne ya watsar ko ya ki aiki da hadisi. Amma ko in ka bincika, ka masa kyakkyawan bincike, sai ka gane cewa wani hadisi ne yasa ya amfani da wannan hadisi, ko kuma ta fahimta gare shi ko take da madogara da wani hadisin daban ta wata hanyar yasa ya hukuncin da yi a wannan bayani. Mun ɗauki na ɗaya, mun ɗauki na biyu, yau za mu ɗauki na uku insha Allah. Malam ya ce wa ilaika mathalan, ya ce gare ka misali, mimma awradahu Ibn Abi Shaybata ala Abi Hanifata Nu'man. Zai ga misalin Ibn Abi Shayba da ya kawo wannan misali daga Abi Hanifa, ya ce akhraja Ibn Abi Shayba bi sanadihi ila Muhammad bin Nu'man ibn Bashir. Ibn Abi Shayba ya kawo isnadin sa zuwa ga dan sahabi zuwa ga sahabi, anna abahu, cewa babansa an-Nu'man, nahilahu ghulaman, wato babansa sahabi ne, sai ya bashi bawa, gulaman namiji, bawa namiji, kuma ya da ‘yan uwa, amma kanne da yayi. Wa annahu ata annabi sallam li yashhadahu, sai wannan bawan Allah Nu'man, bacin ya ba da kyauta ga ɗansa, wannan bawa ya bawa ɗansa, sai ya zo ya kafa shaida a wajen Annabi sallam. Ko da wata ran za a zo bayani, to Annabi sallam ya san an yi haka. Faqala, sai sallam ya ce masa: a kullu waladika nahaltahu mithla hada? Dukkanin ƴaƴanka ka ba su irin wannan ɗan, wato wannan ɗan da ka bawa, wannan bawan da ka bawa ɗan nan naka, duk ƴaƴanka ka yi musu irin wannan kyauta? Qala la, ya ce a'a. Qala fardudhu, ya ce ka janye, wato ya fasa wannan kyauta. Thumma awrada li hadha alhadith tariqain akharin. Sai Ibn Abi Shayba ya sake kawo ga wannan hadisi sa musu hanyoyi guda biyu da alfazin mukhtalifa, da lafazzuka daban-daban. To da lafazin sa fardudhu, alama cewa aikin dai ba daidai ba ne. Ko mu ma a nan in ka duba, mutum da 'ya'ya guda biyu ko guda uku, ya ɗauki babur ko mota ya bawa ɗaya, ko fili a haye, Allah ga misali, ya bashi fili, ɗayan bai bashi ba, wannan zai kunna rikici, zai kunna rashin fahimtar juna ga 'ya'yan. Ya ga ce a irin abin nan akwai masu kuɗi suke irin wannan, yaro in ya kai shekarar balaga, ya kai wani manzala, sai a buɗe masa shago. Shi kuma yaron ɗan ƙarami ba a buɗe masa ba. To wannan kaga maƙul. Babanka ɗan kasuwa ne, yana da jari, duk lokacin da ka balaga kai hankali za a baka wannan. To kaga in ya bayar bai ba wani ba, ba za a ce me yasa ba, tunda shi ma in ya zo taso ya zo wannan manzalar za a yi masa.
Ko kuma mutum yana gama sakandare a kai shi Turai, shi kuma ɗayan yana karatu a nan ba a kai shi Turai. Ta yi shi ma in ya gama ɗin za a kai shi, kaga wannan ba abu ne na aibi ba. To amma inda aka fi rigima kuɗi, jari, ba tare da wannan tsarin ba. To lafazin sallam ya ce fardudhu, ka janye wannan, ka kwato dukiyar, ko ka hana shi ba, ka hana wannan ɗan da ka bashi, kaga yuhi cewa lallai abin da aka yi ba a daidai ba. To amma Ibnu Abi Shayba sai ba mu ruwaya irin wannan din, ita ce ruwayar amma bi alfazin mukhtalifa, da lafazi daban-daban. Wa qala fi akhiriha, a ƙarshen ruwayar aka ce wa zakara anna Aba Hanifa ta qala la ba'sa bi. Abu Hanifa a ƙarshe da aka masa wannan sai ce haka din babu laifi, wato babu laifi mutum yana da 'ya'ya bakwai, 'ya'ya 10, ya zaɓi ɗaya bashi kyauta, ya bashi dan ƙareren gida ko dan ƙareren abin hawa ko dan ƙareren mandalolin kuɗi ya danƙa masa a hannu. Ya ce la ba'sa, babu laifi. Akwai hujjar da za mu zo mu ji suna cewa ai 'ya'yanka ba dukkaninsu ba ne suke maka biyayya iri ɗaya. A cikin 'ya'yanka za ka ga wani ya fi tausayinka, wani ya fi son ka, wani ya fi yi maka hidima. Kuma kamar da Allah ke jarrabawa sai ga ya jarrabi uban ko uwar sun fi son ɗaya daga cikin 'ya'yan. Musamman wannan ana samu a wajen mahaifiya. Sai ga ta fi son wani, shi ba a sa shi shara, ba a sa shi wanke-wanke, ba a sa shi ɗebo ruwa, ɗan gatan inna. Haka kawai take son sa. Ba zan manta malam ya ba mu labarin wani mutum. Aka ce babarsu ta fi son wani daga ciki. Aka ce umma kin fi son wani ko? Ta ce i. Shi misa ake son wani? Ta ce kunnen sa ya kama da kunnen mahaifinta. Kawai kunnen ɗan nata ya irin na babanta, sai take son sa. Masha Allah. Kaga wannan ɗabi'a ce, ba ga laifinta ba, ba laifinta ba ne, haka Allah ya sanya mata. To amma wanda ba a so kuma shine a ciki idan ɗa ya kuɗi a manta da shauran mai kuɗin shine a ce baba na Abuja. Za a abin arziki ba za a yi ba sai baba na Abuja ya zo. Wannan hadari ne. Kuma yanzu in ka duba cikin 'yan uwa za ka ga duk yayan da yake ba shi da kuɗi ba a ganin kimarsa, ba a ganin darajarsa. Ka duba gidaje da dama za ka gani. In za a yi shawara da shi ba a shawara da shi, sai shawara da mai kuɗi ake yi. Tunda an san shi in ya shawara da shi ma ba zai bayar ba, ba da abin da zai bayar, sai ga ba a shawara da shi. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam wanda idan mutum ya amfani da ita zai iya samun lada, zai iya samun zunubi a ciki. Kuma zai iya wato ya sanya baghdha da shahna da kunna wuta ta baƙin ciki da gaba a cikin zukatan ƴan uwa. Wannan bai kamata a samu wannan. Akwai ɗan na gan shi mai tauri ne, wani mai laushi, wani ya fiye faɗa, wani ya fiye sassauci, sai ga dangi sun fi karkata zuwa ga mai sauƙin. Tubus tubus, sunan wayar nan tana Starcomms ne ko menene, idan ta mutu. To wasu dangin sun fi son irin wannan. Inda mata su fito cewa ne mai faɗa ne, wance sa hijabinki, wance rufe jikinki, wance ina kika fito, ina zaki je, sai ga ba a son sa a dangi. Shi wannan ya fiye tsanani, ya fiye addini, ya fiye kulli, ya fiye kaza. Sai ga an fi son wanda shi kawai ki fitar da ki so, ki fita lokacin da kika dawo, ba sai kin sa hijabi ba, shikenan an fi son sa. Kaga wannan hadari ne a cikin society, hadari ne a samu irin wannan. To dole a samu in manya suna da rai, lallai su jawo hankalin ƴan uwa a ce wannan abun ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. To idan muka ci gaba za mu ci bayani game da malam ya faɗa, zai ba mu lafazzuka da kuma saɓanin malamai a kai. Malam ya ce wa jawabuhu kama fi nukat at-tarifa, ya ce amsar da shi Imam wato Abu Hanifa ya bayar, ya ce la ba'sa bihi, babu laifi a samu irin wannan wanda ya zo a cikin littafin na an-Nukat at-Tarifa lil Allama Kawthari. Yace ikhtalafat alfadhu ruwati fi hadith an-Nu'man ibn Bashir. Lafazin wanda suka rawaito wannan hadisi na kissa ɗaya ce, kissa waƙi'a ɗaya ce, kissa ɗaya ce. To amma wannan suka rawaito din an samu bambancin lafazuzzuka tare da su fin nahli, wajen ba da kyauta, karamtawa da kuma kyauta, bi haythu wasi'at ala immatil fiqh nitaq al-ijtihad, yadda wannan lafazzuka suka zo daban-daban suka buɗe wa malamai kafofi na yin ijtihadi. Da kowane lafazi zuwa inganta sai ka bincike akan sa, ga ka nutsu ka ga me yake me hukunci daga ciki, sai ga an samu sai an samu su. To wannan kauli an samu kauli biyu a nan. Fara'a jumhuruhum, wato jumhurin malamai sai ganin cewa annal amra bit taswiyati lin nadab, wato umarnin da ya zo game da ai taswiya, ai daidaito, ai equality da equity tsakanin yaya, Linnadab na kwaɗaitaswa ne, ba na wajibci ba. Bi ma'ana idan mutum ya bambanta bai laifi ba, amma ana so kai daidai. In ka ba wannan gida a wancan unguwar, shi ma ka ba shi gida a wancan unguwar. Shi ma ya haɗa akwai unguwa ta masu kuɗi fes fes, ga wuta ga ruwa, babu 'yan talla da yawa, babu almajirai da yawa. Shi ko ka kai shi unguwa haye, ba haye ba kai, afwan, wata unguwa a can. Misali na ba da, ga sauraye, ga kudaje, ga bola kala kala, in an yi ruwa wajen unguwar ba ta shigowa, shi a ba shi fili a nan. Kaga za a ce akwai bambanci, akwai bambanci. Wa'inda suka tafi akan wannan ra'ayi cewa litaswiya, at-taswiyar aka yi ta, idan aka yi ta babu laifi, kwaɗaitarwa ce. Daga cikinsu akwai Imamu Malik da Imamu Layth da Imamu Thawri da Shafi'i da Abu Hanifa. Nan mun samu a'imma guda uku. Idan an samu a'imma guda uku a cikin matsala, an samu jumhur. Sannan Abu Hanifa hadda mutanansa wa ashabu fa ajazu an yakhussa ba'd banihi duna al-ba'd. Ya halatta mutum ya keɓance wasu da cikin 'ya'yansa ya ba su kaza, wasu kuma a hana su, bin nahlati, da ba da kyauta, wal atiya, da kuma karamci, ala karahiyatin min ba'dihim, duk da cewa wasu da cikin su suna ganin cewa kamar makaruhi ne haka, kada a yi haka. Amma wa taswiyatu ahabbu ila jami'ihim, amma dukkanin sun hada kan cewa taswiya a daidaita sun fi buƙatar ta, sun fi santa. Aure na biyu, wa yara ba'dhum wujubat taswiya, wasu daga cikin suna ganin cewa wajibi ne mai gida ko mahaifi ko mahaifiya ko wanda yake akwai mutane a ƙarshen sa lallai ya daidaito tsakanin 'ya'yansa fil atiyyati, wajen ba da kyauta, ya zahiri ba'd alfaz riwaya, saboda yadda wasu daga cikin lafazukan na hadisin suka zo da nuni a bisa lallai al'amarin nan da aka yi ba daidai ba ne. Wanda suka faɗi wannan ra'ayi akwai Ibn Mubarak da Imam Ahmad bin Hanbal wa Zahiriyya, wa kana Ishaq ibn Rahuya kenan ma'ahum, shi ma ya tare da su, ya tare da wannan jama'a su Ahmad da kuma Ibn Mubarak da Zahiriyya. Thumma raja ila madhhab al-jumhur, sai bari daga baya canza ra'ayin sai ba da fatawarsa ya kuma ra'ayin jumhurin malamai cewa ba dole ba ne sai an yi daidaito. Wal ijma'u ala jawazi hibatil mar'i limalihi lil gharibi mimma yu'aidu ra'ay al-jumhur. Sai suka ce to ai idan ya kasance mutum zai iya ganin mutum a bakin titi, ko ya ga abokinsa ko abokin karatunsa ko abokin sana'arsa, ya ɗauki mundulwar kuɗi ya miƙa masa, ko ba a ce ya yi laifi ba saboda bai ba 'ya'yansa ba, ai min babi aula, tunda ya halatta ka ba wani, za ka yi ba ɗanka. Suka ce to in ya halatta, shari'a ta halatta maka ba wani mutum na daban, alghair, wani daban, ka ba shi kyauta, ba a ce sai ka zo ka ba 'ya'yanka irinsa ba, to don ka ba ɗanka ba laifi ba ne. Suka ce wala nassa haythu yakunu ihtimal, sannan babu nassi akai balta a ce za a iya samun wato ihtimal, zato, haka ne ko ba haka ba ne. Wala yakunu ma'anan lima yuqal, ba za a cewa wannan magana ya dace ba, la qiyasa fi mawrid al-ijtihad huna, cewa babu qiyasi idan nassi ya zo, wato idan la qiyasa fi mawrid al-ijtihad, idan aka zo magana ijtihadi babu qiyasi. Me qiyasin da aka yi shine idan ya kasance zaka ba wani mutum kyauta, to babu aula ka ba wa ɗanka. Yace ba za a faɗi wannan batu ba saboda kowanne zaman kansa yake. Wa qad awrada al-Bayhaqi nahwa asharati wujuhin fi ta'yid hadha al-amr بالتسوية هنا للندب وإن ناقشه فيها بعضهم. Yace Imam al-Baihaqi ya kawo wato hujjoji da dalilai wajen guda 10 ko fuskoki guda 10 akan cewa lalle umarni a nan bitaswiya lin nadab ne ba lil wujubi ba, wadaitaswa ne ba dole ba ne. Duk da cewa wasu malamai sun shiga cikin maganganun da ya faɗa da fuskokin da ya bayar na maganganu, an yi munakasha akai, an yi ja'in ja. To dama ba maganar da za a faɗe ta face sai wani malamin ya ja ta ko wani ma ya ja ta ko ya ruguza ta ko kuma tana nan inda take. Mana cewa sabul ikhtilaf ko sabu ikhtilaf al-fuqaha fi hamli tilka al-ahadith ala al-wujub, ya ce abin da yasa wasu malamai suka ɗauki wannan hukunci ko lafazin wannan hadisi a bisa lalle wajibi ne a yi taswiya, a daidaita tsakanin ayaye, suka ce anna ala nadabi huwa ikhtilafu alfaz. Yace idan ka duba kuma lafazin da yake magana akan cewa lin nadabi ne, to sabanin lafazzuka da aka samu shi jawo aka ce wato lin nadabi na kuɗi taswiya ba wajibi ba.
Amma asali in ka duba wasu lafazin wajibi ne za ka gani. Allah ga misali ya ce fa qawlu fi hadha, faɗin sa farji'hu, farji'u, ka dawo da shi, ka bashi to dawo da shi, wato karbo. Kaga umarni ne, inda daidai ne a ce ya karbo, inda ya halatta a ce kada ya bayar. Wa qawluhu fil akhir, ya zo a cikin wani hadisi ya ce ashhad ala ghairi, ashhad ala hadha ghairi, ya ce ka kafa, ya zo musu asu Allah ina so kafa shaida na ba wa dana wani bawa, ya ce ashhad ala hadha ghairi, ya ce wannan maganar ka sa wani ya shaida ba ni ba, ka sa wani ya shaida ba ni ba. Wai faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sallam ya fita daga ciki ba ruwansa. Kaga akwai alama mai kamar akwai zalunci, zalunci. Annabi sallam ba shiga inda yake akwai zalunci. Wa fi akhir awani ya ce ay surruka an yakunu fil birri sawa, ya ce shin ba za ka so ba a ce dukkan ƴaƴan nan naka su zama wajen yi maka biyayya a matsayi ɗaya? Saboda in kasance kullum zaka dinga fifita wani wajen biyayya, zaka ga ba su zo ɗaya ba. Shi wanda kake fifita shi zai yi maka biyayya, ya goge maka takalmi, ya ɗauko maka takalmi, ya maka kaza maka kaza, so da kana biyan sa misali. Shi kuɗin da baka biyan sa, in ka aike shi tafiyar awa 1 sai awa 5 ko awa 10, ya ce go sulo aiki, to baka biyan sa. Allah ga misali. To dan adam ne, dan adam zai ji ba daɗi, me kun ya sauri sai zo babu sauri, ko kuma kana buƙatar a yi wani abu duka ne suka rasa, sun tabbata dawo ba, saboda ga wanda kake fifita a cikin su. Ma'ana wannan lafazin ay suruka an yakunu fil birri sawa, ya ce shin ba ka so ba ka ji daɗi a ce ayan nan naka duk sun zama daidai wajen yi maka biyayya, ba wanda ya fi wani? Yace wannan lafazi tadullu ala nadam, ya ce wannan lafazi yana nuna a bisa cewa wato an kwaɗaitas ɗin kai daidai, amma ba dole ba. An kwaɗaitas kai daidai tsakaninsu, in ka ba da 50 ka ba da 50, in ka ba wannan ɗaya ka ba wannan ɗaya, ba wajibci ba. Wa hunaka alfadun tu'dhinu bil wujubi, akwai wasu lafuka suke nuna mana cewa lallai suna umarni ko suna nuni zuwa ga wajibci, kamar faɗin sa ya ce la ashhadu ala jur ko ala jawr, ba zan yi shaida ba akan zalunci, ba zan yi shaida ba akan zalunci. Kaga wannan ya fito karara akan cewa haka din ba daidai ba ne. Illa idza humila al-jawr ala mujarrad al-mail li qara'in qa'ima, ya ce sai dai idan aka ɗauki lafazin al-jawr din ma'anarsa, inda al-jawr daman wato abu dagawa, mutum ya tajawuz al-hadd, mutum ya wuce ƙetare haddi, ga daidai sai ya karkace. Yace sai dai idan ɗauki ma'anar lafazin jawr akan al-mail, wato kawai karkacewa, karkata zuwa ɓangare. Kaga karkata ɓangare ba dole ba ne ya zama akwai zalunci a ciki. Mutum ne yake da mata guda biyu, mata guda biyu, sai ga ɗaya karkata, mijin ya karkata zuwa wajen ɗaya. Nan ba za a iya samun zalunci ba a kai har sai wajen ba da afa, wajen ba da abu za a iya ganin zalunci a ciki. Amma so na zuciya babu zalunci a ciki, haka Allah ya sanya masa, ya fi son wannan. Kamar an sallama da yake fi son Nana Aisha radiyallahu anha, ya fi son ta. To ba ka ce masa mai sa ba, da kansa ya ce ya Allah kada ka kama ni da abin da ba zan iya ba, to da Allah ya jarrabe shi da sallah. Amma idan an zo ba da kyaututtuka duk balance yake daidai yake musu, sallallahu alaihi wasallam. To wannan baya nuna cewa idan matarka tana da 'ya'ya huɗu, ɗaya ba ta da ɗa, in ka zo kyauta ka ba su ɗa, ka ba su daidai, wannan ba daidai ba ne. Duk abin da 'ya'yan za su yi musharaka a cikin kyautar, to lallai a sa 'ya'yan a ciki da 'ya'yanta. In ku tufafi ne kawai na mata, to wannan atamfa ɗaya atamfa ɗaya, leshi ɗaya leshi ɗaya, shadda ɗaya shadda ɗaya. Amma in abin taɓa ka lashe ne, ka so mana tsinken tsire ko kaza guda ɗaya, ita wannan ita kaɗai kaza guda, ita wannan da 'ya'yanta biyar kaza ɗaya, a baya adalci. Wani ɗan nata ya harari kazar sai ta tashi ɗaya ɗaya, ballantana shawara, haka ba a kyauta. Yace sai dai idan an duba kalmar aljawr ana nufin cewa wato kawai karkace ne bi qara'in, saboda wasu dalilai za su iya jawo a fassara haka. Hatta qala Qadi Iyad, hasada Qadi Iyad ce wal jam'u baina ahadith al bab Aula min tarhi ba'dha. Yace ga lafazuka sun zo mukhtalifa na wannan hadisi. Yace abin da ya fi dacewa aljam, a tattara hadisin a hada shi wuri ɗaya. Shi ya fi dacewa akan a jefar da wasu lafazuka na hadisin saboda sun inganta. Wa min tawhin alhadith, ko kuma a ce hadisin yana da rauni, bi ittirabin fi alfazi, a ce ai hadisin ma karkarwa yake saboda lafazin daban-daban ne, akwai saɓani. Yace wa wajhul jam'i, yadda kuma za a hada wannan hadisai da suke da fuskoki daban-daban, an tuhmala kulluha ala nadab, duk wannan lafazukan gabaki ɗaya a ce kawai wato kwadaitarsuwa ne. Asalin inda ya fushi ya ce ba zan yi shaida ba akan zalunci, ya ce ka sa wani ya shaida ba ni ba. Yace so kake baka so ƴaƴanka su maka biyayya iri ɗaya? Yace fardudu, ka dawo da shi, ko faraji'u, ka karbo. To ce duk wannan ma'anar ka ɗauke ta akan me? Taswiya, daidaito tsakanin ƴaƴanka, ya zama umarnin da ya zo ba wajibi ba ne, ya zo mandubi ne. To bayyana wajha hamliha kulliha ala nadbi fi sharhihi ala Sahih Muslim. Sannan Imam Qadi Iyad wajen sharhin sa na Sahih Muslim ya nuna yadda aka yi hada wannan abubuwa suka zama cewa umarnin linnadbi ne a cikin sharhin sa na Sahih Muslim. Malam sai ya ce wa nahnu nara anfusana, ya ce kaga mu a yanzu muna ganin kanmu fi ghaniyatin an tawassu huna, cewa a wadace muke, ba ma buƙatar san faɗaɗa magana akan wannan matsala, bi akthar mimma zakarna, fiye da muka ambata, li'anna al-mas'alata laysat mimman farada bihi Abu Hanifa. Da wannan matsala a kawo maka hadisi, kana da wani hadisin kai wani hukunci, ko kuma hadisin ya zo da fuskoki kala kala, ka ɗauki wani abu daga ciki ka fifita daga ciki. Yace Abu Hanifa ba shine kadai yake wannan ba, shine kirkiro wannan tsarin ijtihadin ba, hada za a ce ya laifi. Bal ma'ahu jumhur ahli al-fiqh, tare da shi akwai jumhur malamai mazuwa fiqh. Wa tafdhil Abi Bakr li Aisha, kaga yadda sayyidina Abu Bakr fifita nan Aisha akan sauran ƴaƴansa. Wa Umar li Asim, Umar fifita Asim Ibn Umar fil atiya, wajen ba da kyauta akan sauran ƴaƴansa. Mimma nassa alaihi Shafi'i, na daga yadda Imam Shafi'i ya nuni a bisa wannan. Wa kaza fa'ala ghayruhuma min as-sahaba, ba sai na Abubakar da Umar kadai suka haka ba, wasu sahabban ma sun irin wannan. Wa iqdamuhum ala dhalika, kuma yadda suka bayyana wa kansu, suka fito da wannan al'amari, kowa ya gani ya ji. Yace min ajla al-adilla ala anna al-amra bi taswalin, dalili ne mai ƙarfi ya sai na Abubakar yayi, sai na Umar yayi, ya fifita ƴaƴansa a wajen ba da kyauta, wani sahabban sun yi. Yace dalili ne mai ƙarfi wajen nuna cewa lalle wannan umarnin taswiya dan a daidai ba na wajibci ba ne, na kwaitaswa ne. In kun samu dama ku yi daidai, in ba ku samu kuma ku fifita wanda ku ga ya dace. A duba Annukat at-Tarifa, shafi na 21 zuwa 22. Mana cewa hadha mithlu mimma awrad, mathalun mimma awradahu Ibn Abi Shayba. Ce wannan misali ne daga cikin abin da Ibn Abi Shayba ya rawaito ala Abi Hanifa, ga abin da Abi Hanifa min tarki al-amal bil hadith, wajen cewa ai yaki aiki da hadisi, tunda hadisin fardudhu sun ya ce la ba'sa, babu laifi. Farji'u, ka kwato, ya ce la ba'sa bi. Kai ga hadisi ya ce ka kwato, ka ce la ba'sa. Yace to Ibn Abi Shayba ya ce irin wannan ne ya kawo cewa Abi Hanifa ya ki aiki da hadisai guda 125 a cikin matsala ta 120. Wa min al-jawab, wace amsar da za a bayar, ta'lam anna al-imam, zaka san lallai Imam Abi Hanifa lam yatruk al-amala biha, bai daina aiki da hadisin ba, ko bai ki aiki da hadisin ba, taqdiman lirra'yi alaiha, ko ya fifita ra'ayi akan hadisin ba, haka ba. Wa innama fa'ala dhalika an ijtihadin minhu, sai dai hakan saboda ijtihadin da ya samu, lafazukan da suka zo na hadisi duk sun inganta, kuma ba a ce ka watsar da wani lafazi na hadisi ba, sai kalle su ga baki ɗayan su sai musu hukunci. Yace wa mithluhu, irin wannan mutumin da yake wannan al'amari, yu'zar, za a yi masa uzuri, kama yu'zar kullu imamin, kamar da kowane liman malami shi ma za a masa uzuri, fi ma yu'addi ilaihi ra'yuhu min ijtihad, na daga abin da ra'ayinsa zai kai zuwa ga ijtihadi a wata matsalar, za a masa uzuri, saboda hadisai ya duba, ba hadisan ya watsar ba, ya kawo ra'ayinsa. Akwai bambanci tsakanin a baka hadisi ka watsar da hadisin ka ɗauko ra'ayinka, da kuma a baka hadisi ka duba hadisin da ya zo da fuskokinsa da rawayansa da hanyar da fito lafazukansa ka faɗi wani abu, ko kana da madogara a ciki, kana da fahimta a ciki.
Mana ce kama yan bagai an na'lam, yace daga cikin abin da ya dace mu sani, annama zakara Ibnu Abi Shayba, abin da Ibnu Abi Shayba ya ambata min al masail, daga cikin wannan matsaloli daban-daban, allati qala fiha Abu Hanifa, wanda Abu Hanifa ya saba wa hadisi yadda suke faɗa, lam yanfarid wahduhu bima adda ilayhi ijtihad. Yace ba Abu Hanifa ne kadai ya kadaitu shi kadai da yin irin wannan ijtihadin ba game da hadisi, bal aktharuha, irin wannan duk abin da kaga Abu Hanifa yayi mafi yawa za ga qad wafaqahu fiha imam. Zaka tadda Abu Hanifa ya faɗi wani ra'ayi daban, to wani limamin ma ya masa muwafaqa, aw akthar, ko fiye da limami ɗaya, min a'immatul jumhur, cikin limamai wanda suke na jumhur, imma Imamu Shafi'i ko Imamu Malik ko Imamu Ahmad, haka ake kewayawa. Duk inda kaga Shafi'i ya tafi, Malik ya tafi, Ahmad, to za in za ga Abu Hanifa, kuma za ga wasu an ce Ma'mar, a ce Zuhri, za a ce Ibn Mubarak, ba shi kaɗai ba, ko a ce Thauri, ko a ce Ibn Uyayna, ai ba su ne kaɗai malamai ba. Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad ba su ne kaɗai limamai, ba su da dama. To wannan shine bayani game da misali inda ake tuhumar cewa Abu Hanifa idan an kawo masa hadisi yana watsar da hadisi ya faɗi ra'ayinsa. Yadda muka karanta muka gani, tabbas ba watsar da hadisi yake ba. Imma hadisi ya zo da fuskoki da dama, ko hadisi ya zo da lafuzzuka da dama, ko kuma da wani hadisin shi a wajensa ya inganta, ɗaya da hadisin da ake gani shi kuma bai inganta a wajensa ba, saboda bisa sharaɗansa. Wannan sahabin kamar riwayar Abdullahi dan Mas'ud, hadisin ya inganta, amma shi abin da ya gani kenan wajen ɗaga hannu bayan tafiya ruku da ɗagowa, shi cewa ba a ɗaga hannu sai kawai in za a tafi kabbar haram. Shi abin da ya gani kenan wajen sallah, amma shauran sahabbai sun ga sabanin haka. Sannan da ya ji labarin cewa ɗaya sahabban sa Abu Hurairah da makamantan sarautu a sallam ya ɗaga hannu a bisa Abdullahi dan Umar ya ɗaga hannu a gurare guda uku, sai ya kalli ruwatin masu rawaitowar na wannan hadisi, ya kalli ruwat ɗinsa, sai ga ai ruwat ɗinsa na hadisinsa wanda ya kafa hujja da shi malamai ne ajilla, sun fi ƙarfin wa'annan. Nan malamansa masu ilimi ne, masu ijtihadi ne kuma a ilimin hadisi. Su wannan ana gansu kawai ilimin gare su babu ijtihadi a fahimta wasu malamai. Sai ce sai fifita wa'annan, ya fifita wannan ra'ayi akan wannan ra'ayi. Saboda idan an zo magana alal misali ba so mu fifita sahabbai kan sahabbai, bai dace sai zama dole, amma ba ka hada Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Mas'ud ba. Ba san Abdullahi dan Mas'ud ya fi Abdullahi dan Umar ilimi da ijtihadi, sai dai Abdullahi dan Umar ya fi shi rawaito hadisi. Akwai wannan. To da Abdullahi dan Umar yaro ne, Abdullahi dan Mas'ud kuma da shi aka gogoro mai tun a Makka, shine na shidan shiga addinin musulunci. To kaga ba kowa ne zai comparing irin wannan ba, ya ga wato ƙarfin wannan ilimin su da kuma dattaku da ilimin da suka da experience suka samu na addini, ya fifita su akan wannan. Su kuma malaman hadisi ba ruwansu, kawai hadisi in ya zo ya inganta shi kenan, me annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ba ga ijtihadi yayi din ya gano gaskiya, me laifinsa? Ba shi da laifi. Mas'ala ta gaba, halaqatu Abi Hanifa al-ilmiyya. In kana so kai hukunci akan mutum, kai adalci, ka san ma su waye ɗalibansa, ya ma yake darasinsa, ya yake ba da karatunsa. Shine zaka ji abin ban mamaki, wato makarantar Abu Hanifa halakarsa ta ilimi daban take da kowace makaranta. Ba a taɓa samun irin wannan makarantar ba, sai dai daga bayansa a kwaikwaye shi, amma kafin shi ba a samu. Makaranta ta ɗalibai, zai mai da ɗaliban kamar abokansa. Har shi kansa wata ne ke tanazuli akan hukunci akan matsala ce, sai an jira wani ya zo a ji me ya faɗa. In ya faɗa ya ce a rubuta, in bai faɗa ba a yi shiru kada a rubuta. Har shi ma ya ce a'a, na ce ba duk abin da na faɗa ba ne za ka ji za ka rubuta shi, ba duk matsalar da na faɗa ra'ayina za ka rubuta ba, saboda yau zan iya ganin ra'ayi gobe na canza. To mutumin da ya faɗi wannan kaga bai ce maka dole sai ka ɗauki ra'ayinsa ba. Haka kullum bincike yake na ijtihadi, ba za ka aibinsa ba. Malam ya ce wa man alima tariqata Abi Hanifa ma'a talamizihi fil ijtihad, duk wanda ya san hanyar da Abi Hanifa yake bi yake ijtihadi tare da ɗalibansa, wa ma kanat tadummuhu halaqatuhu, da kuma abin da wannan halaka cycle din nasa, cycle ɗinsa na ilimi ya kunsa, min fuhulil ulama'i, na daga manya-manyan haɗaɗɗun malamai, Ayqana anna mithlahu la yasihu an yuwajjah ilayhi tilka maqali. Tabbas zaka samu yaqini irin wannan bijiman malami da irin wannan bijiman ɗalibai da yadda yake bada matsalarsa, bai kamata a soke shi da irin wannan suka da ake masa. Kace akhraja Ibnu Abi Awwama قال حدثني الطحاوي قال كتب إلي ابن أبي ثور. Yace Ibn Abi Thawr ya rubuta mun wannan wasiƙa. قال أخبرني نوح ابن أبي سفيان قال للمغيرة ابن حمزة: كان أصحاب أبي حنيفة الذين دونوا معه الكتب 40 رجلا كبراء الكبراء. Wannan Ibn Abi Awwama ne ke faɗa. Yake cewa Ibn Abi Thawr yake cewa akhbarani Nuh ibn Abi Sufyan. Nuh ibn Abi Sufyan ya bashi labari. Yace qala lil Mughira ibn Hamza. Mughira ibn Hamza yake cewa kana ashabu Abi Hanifa, wato ɗaliban Abu Hanifa, alladhina dawwanu ma'ahu al-kutub, wa'anda suka rubuta ilimai da matsaloli a wajen Abi Hanifa, 40 rajulan, su guda 40 ne, dukkaninsu kubara'ul kubara, manya manyan manya manya ne. Kaji lafazin kubara'ul kubara, ba kabir ba ma, da kaji kabir ka san kabir ne. To amma na kubara'ul kubara, manya manyan manya manya, kaga ba na wasa bane. Yace wa bi sanadihi ila Asad ibn Furat annahu kana fil asharati al mutaqaddimin min 40. Sannan ya kawo isnadin zuwa Asad ibn Furat cewa ya kasance daga cikin goman farko na wayannan 40 din. Suwaye daga cikin su? Akwai Abu Yusuf, akwai Zufar ibn al-Hudhail, akwai Dawud at-Ta'i, akwai Asad ibn Amr, akwai Yusuf ibn Khalid as-Samti, da Yahya ibn Zakariya ibn Abi Za'ida, wa huwa alladhi kana yaktubuha lahum 30 sana. Wannan Yahya din ibn Zakariya shine yake rubuta musu wannan masail din a shekaru ɗaya har nawa? 30. Haka sun ginu, sun san me suka ɗauka na ilimi shekara 30, ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba. Mutum ko digiri ya je shekara 5, 6, 4, ai an san ya zaunu. To shekara 30. Yace wa bi sanadihi dai ila Asad ibn Furat, da sanadinsa da ya kawo zuwa ga Asad ibn Furat aidan qala, yace kanu yakhtalifuna inda Abi Hanifa fi jawab al mas'ala. Yace sun kasance suna samun saɓani su ɗaliban nan guda 40, sai su samu mas'ala, sai su ɗauko ta. Me mas'ala? Issue, tambaya akan wani abu ko matsala, sai a ɗauko matsala. To me amsar? To wajen ba da amsar sai a samu saɓani. Fa ya'ti hadha bi jawabin wa hadha bi jawab. A cikin su duk sun yi training, ko malamin kansa ne, sai wannan ba da amsa daban, wannan ya kawo amsa daban. Thumma yarfa'unahu ilaihi. Idan kowa ya kawo bayanansa, sai su ɗauko wannan amsoshin sai su kai wa Abu Hanifa. Wa yas'alunahu anha, sai su tambaye shi game da ita. Fa ya'ti al-jawabu min kathbin. Yana ji a take sai ba da amsan nan, cikin gaggawa sai ba da amsa, ba ɓata lokaci. Su sun ɗauki lokaci suna yi. Yace wa kanu yuqimuna fil mas'alati thalathata ayyam. Yace su ɗaliban Abi Hanifa sun kasance suna kwana 3 wajen haɗa mas'ala da bada amsarta. Amma shi Abu Hanifa ana kawo masa a lokaci ɗaya sai within seconds ya bada amsa. Thumma yaktubunaha fi diwan. To idan ya bada amsar nan sai su rubuta a cikin diwanin su. Haka suna da record. Yasa mazhabar Hanafiya take da hujjoji da dama da kuma wato well documented masail, an tabbatar da su a cikin mazhabarsu. Wani Ishaq ibn Ibrahim, an kabu da Ishaq ibn Ibrahim kala yace kana ashabu Abi Hanifata yakhuduna ma'ahu fil mas'ala. Yace ɗaliban Abu Hanifa tare da shi suke shiga bincike akan mas'ala kaza, ya za a samu amsar. Ba kawai ma a tambaye shi ba da amsa, shi ma da kansa ya haɗu da su a je a nemo amsa. Fa idza lam yahdhur Afiyatu ibn Yazid, to akwai ɗalibinsa sunsa Afiya ibn Yazid. Yace dan Afiya ibn Yazid bai zo ba, qala Abu Hanifa sai yace la tarfa'u al mas'alata hatta yahdhur Afiya. Yace kada ku ɗauko matsalar nan ku kawo ta har sai Afiya ibn Yazid ya zo. Fa idza hadara wa wafaqahum, idan ya zo ya musu muwafaqa akan wannan matsala ita ce kaza kuma ga yadda za a yi da ita, ya mutu da qala Abu Hanifa ce asbituha ko usbutuha, ku rubuta ta a cikin diwani. Wa idza lam yuwafiqhum, idan wannan Afiya ibn Yazid bai yadda da abin da suka faɗa ba, qala Abu Hanifa la tusbituha, kar ku rubuta.
Kaga malami ne mai ijtihadi, amma yana jin ra'ayin wani ɗalibi da ya gan shi zakurkurin ɗalibi mai fahimta. Kaga ashe ba duk matsala ce a ce Abu Hanifa shine kadai kata akai ba, akwai consensus, akwai kusan ijma'i na ɗalibansa da fahimtar su akan matsala guda. Wa qala Yahya ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in yake cewa fi ma'rifati at-tarikh, a cikin ma'rifati at-tarikh wal ilal, an Fadl bin Dukayn, sami'tu Zufar yaqul, ya ce na Zufar na cewa kunna nakhtalifu ila Abi Hanifata, ya ce mun kasance muna samun saɓani sai majojan Abi Hanifa. Wa ma'ana Abu Yusuf, ta da mu akwai Abu Yusuf, akwai Muhammad al-Hasan, fa kunna naktubu anhu, mun kasance muna rubuta da gare shi. Qala Zufar, sai Zufar ya ce fa qala yawman Abu Hanifa li Abi Yusuf, sai wataran Abu Hanifa ya ga wa Abu Yusuf, wai hak, wato idan sun kawo matsala sai su kama sai su rubuta, sai su ɗauko matsala sai su kai Abu Hanifa sai su rubuta. Sai Abu Hanifa yake ga Abu Yusuf, wai haka, kai me ya same ka? Kai bar haka, me kake haka? Ba to kai tanka, bar wannan aiki. Ya Yaqub, ya kai Yaqub, la taktub kullama tasma minni, kar ka rubuta duk abin da ka ji daga gare ni. Fa inni qad ara ra'ya al-yawm, ya ce saboda ni yau zan iya ganin wani ra'ayi yau, wa atrukuhu gadan, kuma gobe na bashi, wa ara ra'ya gadan, kuma gobe na ga wani ra'ayi daban, wa atrukuhu fi gadin, kuma bayan jibi ko na sake ganin wani ra'ayi na ɗauke shi. Haka ba kowane ra'ayi za a ɗauka ba a irin wannan matsala. Wa min huna ta'lam sidqa ma yaqulu al-Muwaffaq al-Makki, ya ce a nan zaka iya gane gaskiyar abin da al-Muwaffaq Makki ya faɗa, min anna Aba Hanifata wada'a madhhabahu shura. To lallai Abu Hanifa ya sanya mazhabarsa dan ta zama shura, shura ce, wato mazhabarsa ba kawai tafiya ta yi shi kaɗai ke juya ta bayar da ga dama. A'a, wannan ɗaliban nasa guda 40 gaggagan ɗalibai wanda suka bajinta suka ginu, su ake haɗuwa da su ake tabbatar da matsala. Walam yastabit fihi bi nafsihi dunahu, bai kaɗaitu da wani ra'ayi ba banda shauran. Ijtihadan minhu, dan kawai ijtihadi fi din, a cikin addini, wa mubalagatan fi nasihati lillahi wa rasulihi wal mu'min, dan tsananin kwaɗayin yayi nasiha ga Allah da manzansa ko da mu'minai. Wannan bayani in kana so ka duba Husnul Taqadi, shafi na 12. Wa min huna aidan ta'lam, a nan kuma zaka sani cewa tarafata ma akhrajahu al-Khatib, wato kyawun abin da Imamu al-Khatib al-Baghdadi ya rawaito a cikin Tarikh Baghdad, mujallal 14, shafi na 47, an Ibn Karama, daga Ibn Karama qala, kice kunna inda Waki yawman, mun kasance wajen Waki ibn al-Hajjaj wata rana. Fa qala rajulun, sai mutum ya ce akhta Abu Hanifa, ai Abu Hanifa ai kuskure. Fa qala Waqi, sai Waqi ya ce masa kaifa yaqdiru Abu Hanifa an yukhti? Taqaqa Abu Hanifa zai iya da ya kuskure? Taqaqa Abu Hanifa zai kuskure wa ma'ahu mithl, bacin tare da shi akwai Abu Yusuf, akwai Zufar, fi qiyasihima, wanda suke sun shahara, Zufar da Abu Yusuf sun shahara wajen yin qiyasi akan mas'ala. Kuma tare da shi Abu Hanifa nan akwai wa irin Yahya ibn Abi Zaida da Hafs ibn Ghiyath wa Hibban wa Mandal fi hifdhihim lil hadith, su wanda sun shahara wajen haddace hadisi. Yahya bin Abi Zaida da Hafs bin Ghiyath mashuran malaman hadisi na gajin su akwai a cikin isnadan hadisi, da Hibban da Mandal. Sannan wal Qasim ibn Ma'an fi ma'rifati bil lughati al arabiyya, tare da su akwai Qasim, in matsala ta zo, kalma ta zo, za a tambayi ya kai masanin lugar Larabci, ba mu labari game da wannan kalma. Wa Dawud at-Ta'i wa Fudail bin Iyad fi zuhdihima wa wara'ihima. Wannan Dawud at-Ta'i da Fudail bin Iyad sun shahara wajen wara da zuhud da gudun duniya. Idan an zo wata matsala ta karkata zuwa ga matsala da take ta san duniya da wasu abubuwa waɗanda za su yi birki akan matsala, kada a shiga nan kuma da iyakacinsa. Ya ce wa man kana haula julasa'u, kaga mutumin da ya kasance irin wa'annan gaggagaggan malamai mutafanninuna wanda suka tafannuni ɓangare daban-daban su ne abokan zamansa, lam yakad yukhti, da wuya ya kuskure, li'annahu in akhta radduhu, in zai kuskure za su dawo da shi, in zai kuskure za su dawo da shi. Malam ya ce to kada a ce mun yi ta'assubanci. Yace wa nahnu lasna ma'a Waki, ya ce mu ba tare muke da Waki ba, fi anna Aba Hanifa la yukhta, shi Abu Hanifa baya kuskure. Yace walakinna nara, kwa zai kuskure, kwa zai kuskure.
Yace walakinna nara ma'ahu anna imaman ka Abi Hanifa, sai dai muna ganin cewa tare da shi lallai imamin wani limami irin Abi Hanifa ijtama'a lahu. Zaka ji me yasa Abu Hanifa yake da wata miza ta daban? Abubuwa ne guda shida. Abu na farko, yace ijtama'a lahu min al-ashab, tare da shi akwai irin wa'annan gaggagan mashahuran malamai wanda suka tambatsa a ɓangaren su, su guda 40 daban-daban, kubara al-kubara suka haɗu, su Muhammad bin Hassan, su Abu Yusuf, su Zufar, su Hafs bin Ghiyas da Abu Za'ida da makamantansu, duk suka haɗa a ƙarƙashin sa. Kaga ba a cika samun malamai masu irinsu. Ka kawo malaman nan guda huɗu ko guda uku, Imamu Malik, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, shin ɗalibansa sun kai irin na Abi Hanifa, irin wannan mashahurai? Ba su kai ba. Walbi'a, da yanayin da yake ciki, garin Kufa a lokacin, wato lokaci ne na season na ilimi, lokaci ne na kowa ya je nemi ilimi ya ƙware a ɓangarensa. Har ma zuwa ake wajen khalifa a kawo matsala ta ilimi, wanda ya ce a bashi kyauta. Ba abin da malamai suke da masu ƙwaƙwalwa illa sai su kirkiro wata matsala da wata bajinta su zo wajen khalifa ya ba su kyauta, abin da ake kira. Sannan wa qurbal ahdi bis sahaba, sai gashi Abu Hanifa ya yi kusa da zamanin sahabbai, ya haɗu da sahabbai. Wannan sahabbai sun nuna masa hasken rayuwa, sun nuna masa hasken ilimi, ya ɗauka daga gare su. Saɓanin a ce wanda ma bai ga sahabi ba, shi Abu Hanifa ya ga wasu daga cikin sahabbai. Abu na huɗu, wal fahmu thaqib, da fahimta wacce take tabbatacciya mai kutsawa da zakulo abubuwa. Abu na biyar, wal ijtihadul baligh, da ijtihadi wanda ya tsananta ya kai tsanani fi dinillahi, addinin Allah. La yasihhu bi halin, ya ce bai taɓa yiwa wata hanya a ce an yusanna alaihi tilkal hamalatu adh-dhalim, hau kansa da wannan duka da farmaki da zagi na zalunci, allati bada'at fi asri, wata fara tun daga zamanin sa, min tanafusul aqrani, wanda abin da ya jawo na daga wato gasa ko hamayya ta takwara da takwara. Shekarar ku ɗaya da shi idan ya tsane ka, kun yi makaranta tare, Allah fifita ka akan sai dinga jin haushin ka, shine al-aqran. Wa jahlur ruwati, da kuma jahilci masu rawaito bayani, wani sai jahilcin sai rawaito ba daidai ba. Wata zayyudi al-mutakharrisina, da kuma ƙare-ƙare da isa matuƙa na maƙaryata da cuse na ƙarya a sa shi a cikin matsala wanda ba su da asali, shine al-mutakharrisina, sunan masu zaƙula ƙarya, zuƙi tamalli a cikin matsala, a cikin ta'addi. Thumma ma zalat tamtaddu hatta balagat awjahaha, wannan ƙaryace-ƙaryace da tuhume-tuhume ba su gushe ba, suna ƙaruwa suna ƙaruwa, hatta balagat awjahaha ba da intihai fitnati khalq al-Qur'an, har sai da ta kai lokacin da aka matsala nan, shin Qur'ani halittacce ne ko kuma magana Allah ce? A lokacin sai tuhumar da ake masa shiga wani salo na daban. Hina hamala kathiru min ahli alhadith, sai kuma malaman hadisi suka cafe wannan matsalar, suka sa Abu Hanifa da jama'a su a gaba. Fajarahu ba'dhum, wasu cikin malaman hadisi suka aibanta Abu Hanifa. Wajarahu kathiran min ashabi, suka samu ɗalibansa kuma da dama suka aibanta su, suka yi masa jarhi na hadisi, wannan ya gan shi ba ka rawaito hadisin sa. La li shay'in, ba dan wani abu ba, illa intiqama, sai dan sirama min al mu'tazila, saboda mu'tazila su ne suka fito da ra'ayin khalq al qur'an, alladhina adaqu ahla al hadithi sunufan min al azabi wal ijtihad, wanda su mu'tazila su ne suka sa aka azabtar da malaman hadisi sunfi sunfi, nau'i nau'i na azaba da kuma matsalan ba a lokacin, musamman a lokacin khalifa Mu'tasim, wanda ai Imam Ahmad bin Hanbal shi ma bai tsira ba yadda ya fada cikin matsala. Yace wa qad kana jumhurul mu'tazila, ya ce lalle jumhurul mu'tazila sun kasance ya'khuduna bi madhhabi Abi Hanifa. Jumhurin mu'tazilawa ra'ayinsu in an zo magana akan furu'a, ilimin fiqh da ibada da wasu abubuwa, mazhab Abu Hanifa suka ɗauka. Idan an zo aqida kuma su ɗauki aqidar mu'tazila. Yace fa hadha huwa sirru tilka al-hamala al-mutaakhira. To shi yasa malaman hadisi suka hau kan suka musu rubdugu, Abu Hanifa ma bai tsira ba, suka jarraha shi saboda me? Mu'tazila ta ɗauki ra'ayinsa a fiqh.
Wa dhalika wasiru tilka al-hamla al-mutaqaddima, wannan shine abin da ya jawo aka yi ci a kansa wanda ya gabata. Yaqulu Khatib al-Baghdadi, Khatib al-Baghdadi ke cewa ma takallama Abu Hanifa wala Abu Yusuf wala Zufar wala Muhammad wala ahad min ashabi fil Qur'an. Haji magana ta adalci. Abu Hanifa da Abu Yusuf ko Zufar ko Muhammad, ba wani ɗaya daga cikin ashabu Abi Hanifa da ya magana akan Qur'ani halittacce ne, babu. To akan me za a dora masa laifin Mu'tazila? Wa innama takallama fil Qur'ani Bishr al-Marisi. Wanda ya magana akan Qur'ani cewa makhluq ne, halittarsa aka shine Bishr al-Marisi da Ibn Abi Du'ad, wannan wazirin khalifa Ibn Abi Du'ad. Musamman Ibn Abi Du'ad shi ya yaɗa ta, yasa khalifa ya ɗauki matakai aka dinga kama waɗanda suke cewa Qur'ani magana Allah ce, laysa bi makhluq, ana azabtar da wasu, ana dukan su, wasu ba haka kashe su aka. Fa haula'i shannu ashab Abi Hanifa. Yace haka wannan su ne suka aibanta mutanen Abi Hanifa da Abu Hanifa kansa. Ƙarin bayani in kana so ka duba Tarikh Baghdad na Imam Khatib al-Baghdadi, mujallad 13, shafi na 332. Kalimatu insaf, za a yi kalma wacce take ta adalci wanda akan ta za mu kare, shine bayani na ƙarshe da malam zai kawo. Sati mai za mu ɗauki bayani game da cikin masu a'imma al-arba'a, Imam Malik, da lokacin da aka haife shi da tarihinsa insha Allah. Yace wa yujibni fi hadha al-maqami, ya ce abin da yake burge ni a wannan matsayi shine kaulin wato al-Hafiz Ibn Abdul Barr rahimahullah, Allah ka masa rahama, Allah maka wanda rahama. Fi Jami'a Bayan al-Ilm, a cikin littafinsa, littafi ne mai kyau, Jami'a Bayan al-Ilm, yana da kyau mutum ya same shi, da ba dan sai mu samu lokacin mu karanta shi. Mujallal ne shafi na 148, ya ce afrata ashabul hadith, ya ce tabbas malaman hadisi sun wuce gona da iri fi dhammi Abi Hanifata, wajen aibanta Abi Hanifa, wa tajawazu al-hadd fi dhalik, sun ƙetare haddi. Wasababu al-mujib li dhalik, abin da jawo suka yi haka, inda mu a wajen su idkhaluhu ar-ra'yi wal qiyas, cewa Abu Hanifa ya shigar da ra'ayi da qiyasi alal athari, akan hadisai, wa atabarahuma, sannan ya kalli cewa lallai ra'ayi da qiyasi sa da mazauni a wajensa. Wa aktharu ahli al-ilm yaqulun, su kuma mafiyan malamai suna cewa idza sahha al-athar batala al-qiyas wa an-nazar. In dai hadisi ya inganta, to ba wani qiyasi, ba wani ko abin da zaka duba ka ba da ra'ayinka. Wa kana radduhu lima warada min akhbar al-ahadi bi ta'wil muhtamal. Ya kasance idan hadisi ahad ne ya zo, sai ya mai da shi ko ya jefar da shi da wani tawili wanda yake za iya yiwa haka ne ko ba haka ba ne. An kaga abin da ya faɗa suka ce tabbas zai iya yiwa abin da ya faɗa. Wa kathiran minhu qad taqaddamahu ilayhi ghayru. Irin kuma abin da Abu Hanifan yayi akan hadisin ahadin, kafin shi ma akwai wanda ya riga shi ya faɗa, ba shi ne ya fara ba. Wa tabau alaihi mithluhu, sannan bacin shi akwai wanda ya bi shi, shi ma ba ra'ayinsa ya ɗauki wannan ra'ayi. Mimman qala bir ra'yi, wanda ya faɗi aiki da ra'ayi. Wa jullu ma yujad lahu min dhalik, ya ce mafi yawan abin da ake samu daga cikin wannan, ma kana ittiba'an li ahli baladihi, ya ce yana bin ra'ayin malaman garinsa ne, ka Ibrahim an-Nakhai wa ashabi Ibn Mas'ud, da kuma ɗaliban Abdullahi dan Mas'ud. Wa dan Abdullahi dan Mas'ud babban sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Illa annahu aghraqa, sai ya kutsa, ya nitsi, wa afrata, ya yi kai isa matuƙa, ya wuce ƙetarewa fi tanzili annawazil, wajen shiga cikin matsaloli wanda ba su faru ba, shi da sahabbansa, shi ko ya samu musu mafita. Wal jawabu fiha, amsa a cikin wannan, bi ra'ayihim, a ra'ayinsu, wasu ihsanihim, da kuma hukunci da babi na istihsani. Fa ata minhu min dhalika khilafun kabir, sai zo da sabanin malamai, saɓani mai girma. To bai kamata ya kawo ra'ayinsu ba ko su kawo istihsani, su ce wannan abun babu laifi idan aka yi. Aka samu saɓani mai girma a cikin wajen salaf. Wa shana'un hiya inda mukhalifihim bid'a. Sannan yadda suka shanna'a, suka tsananta akan wannan, a wajen malamansu suna ganin wannan bid'a ce. Wannan abin da suka aikata a wajen malaman suka saba musu, suna ganin Abu Hanifa ya kawo bid'a, saboda me? Ya faɗi ra'ayi da istihsani wanda ba bagiransa ba ne. Yace hada ra'ayu Ibn Abdul Barr, ya ce wannan ra'ayin shine Abdullahi Abdul Barr, shine Abu Umar. Yace wa ma a'lamu ahadan min ahli al-ilmi illa wa lahu ta'wilun fi ayatin aw madhhabin fi sunnah. Yace ai ban taba sanin wani malami ba a rayuwarsa wanda ya gabata face sai tare da shi akwai tawili a cikin wata aya ko a wata ko wani hadisi.
Zai ba da wani tawili, wata fasara. Yake cewa raddun aw radda min ajli dhalika madhhab al-madhhab as-sunnah al-ukhra. Da ya kawo tawilin nan, sai kasance ya yi ba da raddi, ya ba da amsa a wata mazhaba ta sunna daban, bi ta'wilin sa'igin, da wani tawili wanda zai iya yiwa, aw idda an-nas, ko idda an-nas, ko ya ce kuma hadisin nan an goge shi, mansukhi ne. To hadisin da yake mansukhi ne ba za ka yi aiki da shi ba. Illa anna li Abi Hanifa min zalika kathira. Da shi Abu Hanifa ya yawaita irin wannan abubuwa. Zai ce maka hadisi mansukhi ko kuma ya maka wani tawili na daban, sai kasance yana yin su da yawa, ko saboda abin da ya gani tare da shi shi ake faɗa. Wa huwa yujad li ghairihi qalil. Sannan a wajen waninsa kuma kaɗan. Shi yawaita da yi sa idan mutane da bakin suka ci a kansa, saboda ya yawaita irin wannan tsari. Amma in ba haka ba, kafin shi akwai, bayan sa ma akwai. Yace hadha ra'ayi Ibn Abdul Barr, wace ra'ayin Ibn Abdul Barr. Wa ba'da an dhakara ma ahsahu al-Layth ibn Sa'ad ala Malik min mukhalafatihi lis-sunnah. Yace bacin Ibn al-Bar ko sai kawo hadisan da Imam Layth ibn Sa'ad al-Fahmi al-Misri yake kalubalantar Imam Malik cewa Imam Malik ka saba wannan hadisai, ka rawaito su, ka saba musu ta kaka. Qala, ya ce sai ya ce laysa li ahadin min ulama'i al-umma, ya ce ba wani malami daga cikin malaman al'umma yusbitu hadisan, yake tabbatar da wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, thumma yarudduhu, sannan ya jefar da shi, duna da'ain, ba tare da yayi da'awar nasba na goge wannan hadisin. Haka kawai ka ce hadisin a ba daidai ba ne, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Haka kawai ka ce hadisin ba daidai ba ne, ya inganta, asalin ya faɗe shi, ka watsar da shi. Ya ce ba wani malamin da yake wannan, sai dai idan yayi da'awa ta ce wannan hadisi mansukhi ne, an goge shi, bi atharin mithli, da wani hadisi da ya zo ya goge shi, sai kawo shi kuma, ba shi zai kirkiro shi ba, sai ce aga wannan hadisin kuma saɓani akan wannan, haka wannan hadisin ya goge wannan kenan. Aw bi amalin, ko da wani aiki, yajibu ala aslihi al-inqiyad ilayhi, ko kuma wani aikin da aka sallam yayi, ko dai sai sahabbai sun yi, alama cewa lallai aikin da sahabbai suka yi ba zai yi sahabbai su haɗa akan wannan kuskuren ba, bacin ga wannan magana kuma alama cewa aikin sahabbai ya goge wannan magana. Aw ta'anun fi sanadi, ko kuma ai suka a cikin isnadin, a ce ai isnadin akwai matsala, akwai wani a ciki, ko kuma a ce wayannan malaman ga hadda, ga fiqhu, ga fahimta, ga ijtihadi, wannan kuma malaman hadda ce gare su, ba fiqhu ba ijtihadi. To amma in ka duba kuma sai ka mai laifin su. Malami na sai da ne hadisi na haddace, malamin sa sai da shi hadisi ma haddace, shi ma haka tabi'i, tabi'i zuwa ga sahabi, sahabi ga mai laifin. Tabbas ni ma ra'ayina a ce za a fifita masu rawaito hadisi saboda suna da ijtihadi da fahimta akan wanda ba su da ijtihadi da fahimta, ina gani wannan ba daidai ba. Ni malaman hadisi abin da sai gani. Amma shi na ga tunda matsala ce ta fiqhu, fahimta, a zakulo hukunci a cikin nasi, ana buƙatar wanda ya san abin yayi. Hawan suke ba da misali, in ka je zaka sai kaya, shin zaka je wajen mai sai da irin kayan ka saya, ko zaka je wajen mutumin da bai san sana'ar ba ka saya a wajensa? Haka ashe zaka sai tufafi, zaka je wajen mai sai da tufafi. Zaka in takalmi ne, zaka je wajen mai sai da takalmi. In hula ce, wajen mai sai da hula. In mai nama ne, wajen mai yanka nama. Ba za ka je wajen mai kayan miya ka ce baka nama ba, saboda ba sana'arsa ba ce. Ko mai nama ka ce ba kayan miya, saboda ba sana'arsa ba ce. Shi abin da Abu Hanifa ke gani, in ka san ijtihadin, ka san fiqhu, kana iya zakulo hukunci, to zaka iya fahimta hadisi. To amma abin da ba a sani ba shine, ai mu ba mu da cewa eh ko a'a akan hadisi mai sallam sallam ya faɗe shi, ya faɗe shi. Iliminka da fahimtarka da ijtihadinka da fiqhunka ba zai yi ka ruguza hadisi ba. Ba sa ka ruguza hadisi. Malam ci gaba da cewa walau fa'ala zalika, da a ce da a samu mutum ahadun da aikata haka, saqatat adalatu. Kawai hadisin sallam ya zo maka ka ce hadisin nan ai bai inganta ba, ba hujja ba komai, to sai mu ce adalarka, adalcinka ya kau, ba adali ba ne. Fadlan an yuttakhadha imam, ballantana a ɗauke shi ma limami na cikin a'imma wanda malamai suke kokoyon su. Walazimahu ismul fusq, kuma da sai a tabbatar masa sunan fasikanci, fasiki ne wannan malam, ya zama fasiki. Mai fasiki wanda ya kauce.
Ba ana nan fasiki wanda yake ashirari ba, wanda yake shan giya, yake zina, yake sata, ba haka ake nufi. An ce fasiki wanda ya kauce. Wa naqamu aidan ala Abi Hanifa al-irja. Sannan suka hau kansa da aibantawa akan cewa yana ra'ayin irja. Yace aqulu, sai ce wat tahqiq, tabbatar da batu, anna irja'ahu huwa mahdhus sunnah. Yace jinkirin da yake yi akan wannan irja din, ya ce mahdhus sunna shine abin da ya dace da sunna. Yace wa min ahli al-ilmi, ya ce mazuwa ilmi, mimman yansibu ila al-irja'i kathir, wan yusabu ila al-irja'i kathir, wanda ake jingina su idan ga ra'ayin irja suna da yawa. Lam ya'ni ahadun bi naqlin qabihin ma qila fihi, ba wanda ya nufin a nakalto bayani wanda yake mummuna abin da aka faɗa game da shi, kama anau bi zalika fi Abi Hanifa. Ba wani malamin da aka kalle shi da wannan aibantawa mummuna kamar da aka kalli Abi Hanifata aka aibanta shi da wannan, li imamati, saboda cewa shi shugaba ne. Wa kana aidan ma'a hada yuhsadu, hada wannan da har ila yau da ana masa hasada, wa yunsabu ilaihi ma laysa fihi, ana jingina masa abin da yake baya tare da shi, wa yuhtalaqu alaihi ma la yaliqu bi, sannan ana kirkiro masa, a kago masa abin da bai dace a jingina masa ba. Ace wa qad athna alaihi jama'atu min al-ulama'i, tabbas wasu malamai da dama sun yabo akan Abu Hanifa, wa faddaluhu, suka fifita shi. Thumma qala, ya ce ba da an zakara, wato wannan ana magana duk abin da Ibn Abdul Barr yake faɗa ne, na kalto mana ya summarize ɗinsa. Thumma qala, sannan ya ce ba da an zakara sana'a jama'atin min al-ulama'i alaihi, bacin ya ambaci yaban da wasu malamai suka Abu Hanifa. Yace wa kana yuqal, ya ce ai ana cewa yustadallu ala nabahati ar-rajuli min al-madina bi tabayunin nasi fi, ana kafa hujja game da bajinta da ƙwarewa da shuhura da zama kai ɗaya tilo a cikin malamai idan aka duba yadda aka samu bambancin mutane a kanka. Wato alal misali, mutum a same shi kowa ya bansa yake, ka wani ɗan arziki, wannan mutumin kirki, ai masha Allah, ba mai zagin sa, wannan ba kowa ba ne shi. Ko mutum a same shi kowa zagin sa yake, zalimi, mutumin banza, kaza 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 kaza, ba mai yaban sa, wannan ba mutumin da za a kalla ba. Amma mutum ya kai inda ya kai, ya kai isa matuƙa, shine mutumin da za a ce jama'u da dama suna yabansa, jama'u da dama suna aibanta shi. Ya shashe sadaka. Ba na so mutum ya yi mana irin wannan, ka zo man da gangan a masallaci ka wani irin wannan. Ya isa. Muna magana za ta amfane ka ta addini, kuma ka zo ka mana roƙo a masallaci. Wannan bai dace ba wallahi. Yasa sai ka ga mutum shekara 20 na san wani yana bara, wallahi Allah bai bashi ba. Saboda ba zuwa yake masallaci don ya sallah. Ba zuwa yake masallaci don ya da ni ladan da mala'iku suke rubuta bawan Allah. Baya kallon wannan. Ana matsala ta addini da za mu gane addinin Allah tabaraka wa ta'ala, kai kana buga waya ka. Buga waya. Sannan kuma ce zaka ba da haƙuri. Sannan mu idan da sallah ka daga hannu ka tashi ka ce a taimake ka. Subhanallah. Saboda haka ana gane darajar mutum ne mutane 50 suna yabansa, mutane 50 suna zaginsa. A ce wani nabi ya kai nobleness, wani matsayi na sharafi. Amma kaga duk wayanne ai mutumin arziki ne, ai bai da aibi. Ba ba ne. Ko duk sun haɗu zagin suke, ai azzalimi mu ba wanda yake bansa, wanda bai kai ba. Ina ce yake cewa a nan, ya ce yusadallu ala nabahati rajuli min al-madin, ya ce magabata suna gane wani nabihi ne, noble ne, sharifi ne mai daraja ta ƙarshe idan ya kasance akwai tabayyunun nasu fi, akwai bambancin ra'ayin mutane a cikin su. Qalu, suka ce ala tara ila Ali ibn Abi Talib annahu halaka fi fi'atan, ya ce baka duwa zuwa ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ƙungiya guda biyu sun halaka a kansa. Muhibbun afrata, masoyin da yake ya kai isa matuƙa ko ya wuce kima wajen soyayya, wa mubghidun farrata, da matsana mai tsana mai gaba da shi da ya masa hasada, wanda shi ma ya wuce haddi da ƙetare.
Ya samu masoya, ya samu makiya Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Wa qad jaa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, annahu yahlaku fihi rajulan. Ya lalle mutane biyu za su halaka akan Sayyidina Ali, muhibbun mufritun wa mubghidun muftarid. Da kuma da ke ya tsane shi yake kirkiro masa ƙarya. To da an samu daga cikin wasu daular Bani Umayya jahilan mutane wanda ba su da ilimi, kawai suna son ra'ayin wato Bani Umayya to da mulki da siyasa, amma ba su da ilimin addini, ba san waye ma Sayyidina Ali ba, ba san ma waye Sayyidina Ali ba. To su kirkiro hadisai na ƙarya suna zagin, suna aibanta shi. Akwai wanda suka samu duk ranar Juma'a tabbas a dinga tsine masa, subhanallah. To irin wannan sun halaka, sun halaka. Kazan din ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Sayyidina Ali bid'atun minni wa ana bid'atun minni, shi nama ne tsoka ce da gare ni, tsoka ce da gare shi. Duk wanda ya so Sayyidina Ali ya so ni, duk wanda ya ki shi ya ki ni. Tace baka so baka zama bi manzilati Haruna min Musa, a matsayin naka zama kai ne a matsayi wanda yake na Annabi Haruna a wajen Annabi Musa alaihi salam, sai dai annahu la nabiyya ba'di, sai dai babu annabi bayana. To ba san wannan karatun ba. Zagi zagi babansa da babarsa ake haɗawa, subhanallah. Misali na bayar, wato zagi mara kyau. Duk da cewa wannan hadisin akwai wata magana akan sa, wasu malamai suna magana akan riwayarsa, amma dai mutane bi sun halaka. Akwai kuma masoyansa suka kai shi manzila ma suka tsallake, suka wuce annabtakar, suka je ma suka kai shi Allah, Allah ne gaba ɗaya. Wannan ma sun halaka, sun halaka. Duk wanda ya ce sai na Ali annabi ne ya bar musulunci. Duk wanda ya ce sai na Ali wasiyi ne ya bar musulunci. Asalin bai faɗa ba. Sau da Sayyidina Ali wasiyi ne, Allah ba zai bar wannan tsarin ya kauce ba. Duk wani annabi jerin gwano ne a cikin silk yake, a cikin layi zare suke towa. Duk annaban da aka ce zai zo an ba da labari, duk wani annabi kan ya zo, in ya zo za a ba da labari kan ya zo, sannan ya zo ya ba da labari wanda ya zo after him. Annabi Musa ya ba da labarin Annabi Isa, ko ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa ya ba da labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo. Ka gaya mutumin da ya zo hana abin ya babu. To amma inda a ce tabbas sai na Ali shine wasi na hakika, sai na Abubakar da Umar sai su hana ba, ko musulmi sahabbai ba zai yi ba. Allah ya tabbatar da kayansa, amma sai abin bai kasance ba. Duk sauran annaba sun zama annaba, amma sai ban da shi. Haka Allah mace ƙarya ce da rashin fahimtar addini da zuƙi ta malli ko tsanan su. To wannan ma da sauƙi da wanda ce masa ai Allah ne shi, Allah ne shi. To wannan sun halaka. Duk wanda ya faɗi wannan ra'ayi ya halaka. Yace wa hadhihi sifatu ahli an-nabahati, ya ce wannan ita ce siffar mutum da yake da nabi, yake da sharafi da ɗaukaka da daraja, yake da wata bajinta da ba kowa yake da irin ta ba. Wan balaga fi dini, da wanda yake wani matsayi a cikin addini, wal fadl falala al ghaya zuwa ƙarshe. Yace wallahu a'lam, Allah shine masani. Wannan shine ƙarshe game da bayani game da tarjama ta Abu Hanifa an-Nu'man, wanda akwai tarihi da ake faɗa game da mahaifinsa shi an-Nu'man nan. Ya kasance mutum mai son gaskiya, mai amana. Aka ce yana tafiya ya biyo ta wani lambu, sai tufaha, ya ga tufaha wato apple ya faɗo, sai ya ɗauka, sai ya gatsa. Yana gatsawa sai ya haɗe, sai tana cewa ah, ai tufaha nan duk da cewa ta waje ta, ka san akwai mace tsakanin ka shiga gonan mutum ka ci kayansa a cikin gona, da kuma wanda yake reshen ne ya biyo waje ya faɗo ta waje. Ya ce wannan lomar da na ci, idan bai ita bai yafe min ba, ba sai da zan yi ba, sai na sa kaina ba. Ya shigo ya shiga cikin lambun, ya samu mai lambu, kaji kaji ga abin da ya faru, ga tufaha a nan, da Allah ka yafe ni ga abin da ce. A shi ma lambun ba nasa ba ne, na Alhaji wane ne a guri kaza a gari kaza. Tafiya kwana 2, wata ruwa tafiya kwana 3. Baban Abu Hanifa haka ya niki gari ya tafi wannan gari, kan ya je ma tufahar hatta ta lalace.
Ya kwankwasa, kai ne wane? Ne wane. Wallahi na zo da gari kaza ne, tuffaha ce daga ta faru daga lambunka, na gutsura na ci. Na ko cewa baka halatta mu ba, shi na zo ka halatta mu. Alhaji na mai lambu ya kalle shi, ya kalle shi, ce to so kake na halatta maka? Allah ya fiye maka? Ya ce i. Ya ce ni ko ba zan halatta maka ba sai ka yi min wani abu guda ɗaya. Ya ce wani abu ne? Ya ce sai ka aure ‘yata. Ya ce a to aure ya ba matsala, amma ko ba ni da sadaki, ba ni da gida. Ya ce ba matsala. Ya ce amma sai dai da wani abu. Ya ce menene shi? ‘Yan nan makauniya ce, kurma ce, bebiya ce gurguwa. Ya shiru ya haka. Ya ce in za ka aure ta na yafe maka, in baka aure ta baka je ranar gobe kiyama sai ka biya ni. Har zai tafi ya tuna azabar da Allah zai masa akan wannan lomar. Shine hikimar kawai tufaha ba loma ɗaya. Da wanne ba sai ka mutane 50 aikin hajji da umra ba akan loma ɗayar lomar tufaha. Shi ba tufaha ba, factory ɗin tufaha ma zai cinye sai kai mutane hajji da umra, kafara ce. Ko ce ai za mu sai mu ta yin azumi Litin da Alhamis, ayyamul bid, Allah zai kankare mana. Ko ta sadaka mana. Shi duk bai wannan tawilin ba. So ke mai shi din na hakika ya kai masa. Gwara ya fi maka tun kan aje. Kada ka je din ka ɗauka kayan aikin za su je can su taimake ka, sai ka je ashe sun zama haba mansura babu su. Ana yi. Sai mutum ya zo dab da mutuwa, ga ladansa ya cika sama da ƙasa, sai wani zunubi ɗaya sai ya rubuta. Sai ya je can babu kuma kuma tufahar da ya ci a duniya. Ya ce to ya yarda. Mai gidan ya ba su masauki, aka zauna, aka ɗaura aure, aka kawo masa mata. Ya sallama, assalamu alaikum, sai mata ce wa alaikum assalam. An ce kurma ce ba ta ji, aka ta min sallama. Ta buɗe fuska, ya ga matar da tun da yake bai taɓa ganin mace kyakkyawa irin ta. Ya ce ah, ya haka? Kuma aka wani abu, ya ga ta motsa, ta ɗauko wani abu, ya ga tana motsa a shi da ƙafarta. An sai ya fita. Ba ma ta kanta yake, sai bata yi ta ya kwankwasa mai gida. Ya ce ya kai mun haka, ya kai mun ƙarya. Ya kace da ni mata kaza kurma ce, bibiya ce, makauniya ce, gurguwa. Ya ce i. Ya ce matan nan makauniya ce akan dukkan abin da ke sabon Allah ne. Duk abin da yake sabon Allah makauniya ce ba ta ganin sa. Ya ce kurma ce akan duk abin da yake haramun ne a ji, ba ta jin sabon Allah, ba ta jin ƙarya, ba ta jin gulma, ba ta jin kiɗe-kiɗe, ba ta jin lagaw, fahishil kalam, duk ba ta ji. Ya ce bebiya ce, ba ta faɗan abu sai Ƙur'ani, sai hadisi, sai maganar magabata. Ba ta magana da yawa. Gurguwa ce, ba ta zuwa wani sabon Allah, daga gidan iyayenta sai masallaci shikenan, ba ta zuwa kasuwa, ba ta zuwa shopping. Mai shopping. To aka ce wannan mata da wannan bawan Allah su ne suka haifuwa Abu Hanifa. Kaga in wannan kisa ta tabbata, Abu Hanifa ya kai matsayin da ya dace a ce ya samu irin wani ilimi da ijtihadi ya taimaka al'umma, gashi har yanzu ana faɗan sunansa. Sai za mu tsaya nan, insha Allah sati mai zuwa za mu ɗauka akan Imam Malik, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi.